Neman maƙogwaro ne a yanka mutum maimakon a kalli gabas a kalli yamma, wannan aiki na ne.
Kai dakata, ba za ka zo neman 'yata kuma ka ci min mutunci ba. So uku ana ɗauken babur, shi sa nake yawo a ƙasa. Kuma da ganin ka kayi zubin wanda yake ɗauke min babur.
Kai, ke saurara ki ji. Kana ji, da dai ɗiban fulawa ne a kai ta gari gari, wannan aiki ne. Sannan ta uku, idan na yi niyyar yin abu dole sai an yi, in ba haka ba in kashe mutum, in sassara mutum, wannan shi ne aikina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To, kai yanzu, to waye ubanka a Najeriya?
Ubana kake son ji? Ubana kake son ji? Sunan ubana Harara Garke. Sunan ubana Harara Garke. Wannan shi ne sunan ubana.
Ni kawai ina son sa a haka.
Wannan zan yi binciken ma na san inda zan binkita. To abin da nake so da kai, ya zama wajibi a kanka ka kawo awon jininka. A abu uku zan gaya maka. Na farko, a ga babu shan sigari ko shaye-shaye. Na biyu kuma, ya zama wajibi ka kawo mun magabatanka in tantance su. Na uku kuma, ya zama wajibi ka nemi sana'ar kirki idan har kana son 'yan nan tawa.
To, magana ta farko dai zan iya jarraba guda ɗaya. Guda ɗayan da zan jarraba, ina sai da wiwi, ina da yara gari gari, unguwa unguwa. Zan iya ƙyale su su ci gaba da harka. In kama sana'a ko da gwangwan ne, ko kuma in je in sai babur in dinga kewaye ina ɗauka ana bani kuɗaɗe. Sannan magana a je a duba jini na, ba wannan maganar. Eh, ba wannan magana saboda idan an duba akwai matsala. Sannan kuma ni ubana sunansa Harara Garke. Ko akuya ko rago ko sa, durƙusawa yake ya gaishe shi saboda tsabar iya rashin kunyarsa da saran mutane.
Ke, kin ji abin da yake lissafa mun? Duk abin da yake lissafa mun babu ɗaya na abin kirki a ciki, kuma a haka ya zo neman aure wajen ki, kuma kike kawo min shi har ƙofar gida ko?
Gaskiya ni kan Daddy ka yi haƙuri kan bani shi, gaskiya ni son sa nake yi a haka.
To, gaba ɗaya kayan jikinsa ba za su wuce 2,000 ba. A haka ma wai dan ya haɗa da takalmi, saboda ni ban gama mora ba, yarinyar da ta yi karatu a Dubai na kashe kuɗi a kanta nake jiran irin su Dangote, su BUA, ko a Lagos ne ba zan wuce, in dai baka da sarauta ko kuma baka da wani mukami a Lagos, ba zan haɗa dangantaka da kai ba, ballantana kai ɗan iska a gari ka fito total ɗinka gaba ɗaya ko dubu kawun giya ma kake yi.
Daddy, gaskiya ni Daddy ko motanka da kwanaki na ce ma ya ɓata ma shi na kai wa kuɗin.
La ilaha illa to billahi lazi ko siyar da ita kai sai ka ban kuɗi na zaka bar gurin nan. Wallahi sai ka haɗa mun kuɗin mota ta, ko ka ban kuɗin mota ta, ko ka dawo da ita, ko ma me zaka faɗa sai dai ka faɗa.
Gaskiya ni kan Daddy in ba kana so in mutu ba ni kan kawai ka bar mai da abun da na.
Kana ji? Wannan 'yar taka da ta durƙusa ta nema magana. Kai fa uban kawai. Ka saurara. Yanzu yanzun nan, yanzu yanzun nan zan nuna maka ni mahaukaci ne. Idan ka isa, idan ka isa, ka ƙara faɗar abin da ka faɗa yanzu, ka ƙara cewa sai na biya.
Allah sarki. Kai ka duba yaka mutumin banza da gidaje gaba ɗayan ka ma ni ban ga abin tsoro a jiki ba, ko dannewa za a yi duka ɗaya na ma ka tashi daga aiki wallahi. Duka da hagu ma wallahi zan kashe ka. Kai da za a cire doka a Najeriya da atishawa zan buge ka wallahi.
Ni za ka buge da atishawa? Ni za ka buge da atishawa? To.
Aikin banza, in za ka yi ka yi ma ke kar ki ƙara kawo irin wa'annan.
Gaskiya ni Daddy zan iya bin Sanguru in bi shi kowane gari.
La ilaha illallah, dakata, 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 bawan Allah, kai da haka jin gaya maka, ai wasa nake maka, ka san watan nan April Fool ake yi. Tunda na ganka na ga mutumin kirki, na ji kanshin musulunci a jikinka, yasa na ce ba wanda zan bawa ya. Na daɗe da baka yan nan ai, wallahi na daɗe da baka ita.
To bara ka jin gaya ma, daga yau sai yau. Daga yau ka sanya sunana? Sunana Kamilu Kamalalle, namijin Kamila.
Ai Kamilu so 43 na ji ana faɗa a wata ruwaya, a wani hadisi, ai mutumin kirki ne kai.
To yanzu sadaki zan bayar ko kuma in tafi da ita a haka?
Ai in kun je ma a ɗaura ko ta waya ne, yau ku tafi kawai.
To ke zo nan. Mu mun ƙara gaba.
Daddy, ni ka.
Ai tsinanniya ce ke.